Kwatankwacin Alkur'ani tare da Alkur'ani ita ce sunna din ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Da haka kamar yadda sahabbai suka rawaito Alkur'ani, haka suka rawaito sunna ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa masu bibiyan mu cikin wannan tasha, muna muku barka da warhaka, barka da wannan lokaci. A yanzu mun kawo muku tsokacin Sheikh Alkasim Hotoro dangane da ‘yan ƙalaƙato, wato masu da'awar Ƙur'ani zalla, a wata bidiyo da Abu Salma ya sake wanda ya kai masa ziyara. Insha Allahu a yanzu da mu haɗa ku da wannan bidiyo. Sai dai muna roƙon da idan yanzu kuka fara cin karo da bidiyon mu, ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribing da alaman ƙararrawa a wannan tasha tamu mai albarka mai suna Tashar Musulunci TV.
A jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. Ga na kawo babban malamin mu, mutum ne sananne, Sheikh Alkasim Hotoro. Sheikh Alkasim Hotoro sanannen malamin hadisi ne kuma mai tafsiri a garin Kano. To ina son malam a ziyarar da na kawo mai ya amfanar da ni da al'umman musulmi gabaki ɗaya, saboda haɗuwa da irin wayannan bayan Allah ko akan hanya ne akwai buƙatar kafin ku rabu a ce ka amfana da wani abu wanda rayuwarka za ta yi albarka a cikin sa in Allah yadda. Malam, babban abin da muke ciki a yanzu shine ba mu sani ba ko cikin ƙanƙanin lokaci akwai kalmomi da malam zai warkar da mu daga wata cuta da take damun mu a yanzu, shine yanda ake ƙoƙarin rarrabe tsakanin Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. An samu waɗanda suke nuna cewa a sunnar Annabi ita ce kafa Qur'ani din, baya da wani abu da aka haddace a tarihinsa ko aiki ko magana ko wani abu. A duk irin ayoyin adi'ullah wa adi'ur rasul suna cewa duka ba sa fa'idantar da cewa hadisi za a bi. Alqur'ani alhikima suna nuna da abu ɗaya ne, ba Alqur'ani daban hikima tana daban hadisi ba. Ko kuma hadisin nan ma ya aka yake zama hadisi? Hadisi zance ne da ake tsintar shi a gari kawai ko a kasuwa ko a rediyo ko a talabijin ya zama hadisi, ko akwai wasu hanyoyi da hadisi yake tsallakewa masu tsauri masu wahala kafin a tabbatar da shi?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du, wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Bisa wannan ziyara da ɗan uwa Abu Salama ya kawo mana domin gaisuwa ta sallah, kamar yadda ya saba lokaci bayan lokaci yakan shigo a gaisa domin sada zumunci. To ya buƙaci kuma ɗan takaitaccen tsokaci game da batun da ya shafi inkari Musa hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, tare da cewa Alƙur'an, Ƙur'ani shi kaɗai za a wadatu da shi ba tare da hadisi ba. To wannan duk yana daga cikin abubuwa na fitintunu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya yi nuni zuwa gare su cikin hadisai masu yawa. Daga ciki akwai hadisu Mu'awiyata bin Abi Sufyan radiyallahu an, wanda yake a Kitabu Sunan lil Imam Ibn Majah da Kitabul Fitan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam yake cewa lam yabqa min ad-dunya illa bala'un wa fitna. Ba abin da ya saura a duniya sai bala'i da fitina. To yana daga cikin fitintunu da za a samu kuma ake samu suke maimaituwa lokaci bayan lokaci, shine samun irin wannan fitina ta da'awar cewa Qur'ani zalla, wadda wannan da'awa da'awa ce ta ɓata, kuma da'awa ce wadda bata dace da ainihin ilimi, tataccen ilimi ba, kamar yadda bata dace da hankali wanda yake lafiyayyen hankali ba, wanda shi ya bayu za a ga da'awar ta ginu akan tibka da warwara. Domin kamar yadda Alkur'ani yake wahayi sauƙaƙe daga Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar Jibril zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, sai ya zama da kuma as-sahaba radiyallahu anhum, sahabai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su suka rawaito mana wannan Alkur'ani din. Za mu ga wannan Alkur'ani da muke karantawa Za mu ga yana da kira'o'i ɗai-ɗai har guda 10 tabbatattu wanda suke sun tabbata zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ash-Shatibi a littafinsa Hirzul Amani wa Wajhu Tahani ya ambaci ƙwaya bakwai. Haka Ibnul Jazari a Ad-Durra shi kuma ya kawo ƙwaya uku, su ne Abu Ja'far, Yaqub al-Hadrami, sai Khalaf al-Ashir, Khalaf qira'a. To in ka hada wannan uku da waɗancan guda bakwai da Ash-Shatibi ya kawo cikin Ash-Shatibiyya, Abdullahi ibn Kathir, Abdullahi ibn Amir, Abu Amrin al-Basri, Nafi', Asim, sai al-Akhwani, Hamza da al-Kisa'i. Kaga ka samu bakwai, can ga uku, in ka hada sun zama guda 10 kenan. To sahabbai na manzon Allah su suka rawaito mana Alqur'ani da waɗannan kira'o'i, wanda wannan kira'o'in guda 10 suna komawa zuwa ga sahabbai 10 kuma. Suna irin su Usman Ibn Affan, Aliyu ibn Abi Talib, su Mu'azu ibn Jabal, irin su Abu Huraira, irin su Abu Darda, irin su Abdullah ibn Mas'ud da sauransu. To haka su ma hadisai din na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, haka sahabbai su suka rawaito mana hadisan ta hanyar yadda suka rawaito shi Alkur'ani, kamar yadda suka ji Alkur'ani daga bakin manzon Allah suka rawaito ga almajiransu, su ma almajiran suka rawaito ga almajiransu har ya zo gare mu. To haka su ma hadisan suke. Shi yasa idan muka duba faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa: "Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum", sai ce: "Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dhalika khairu wa ahsanu ta'wila." Mahallu shahidi cewa idan kun yi jayayya cikin kowane abu, to ku mayar da shi zuwa ga Allah da kuma ainihin manzansa. To kaga a nan abin da ake nufi mayarwa zuwa ga Allah shine Alqur'ani, mayarwa zuwa ga manzon Allah sallam lokacin da yana nan shine komawa zuwa gare shi. Bayan kuma ya koma zuwa ga Allah kenan mayarwa zuwa ga sunnarsa, tunda ayar tana aiki har yanzu kuma ana karanta ta kuma ana samun saɓani din. Kenan mayarwa zuwa ga Allah zuwa ga Alqur'ani, mayarwa zuwa ga manzon Allah kuma shine sunna ne. Shi yasa sunnarsa tana nan. Kenan idan ka ce babu hadisi ba za a yi aiki da shi ba, Qur'ani kadai za a bi, to da Allah ya ce ku mayar zuwa ga Allah, ku mayar zuwa ga manzon Allah, kenan sai zama nan mayarwa zuwa ga manzon Allah kenan sai a shafe shi kenan, ya zanto babu aiki. Allah ya yi umarni da abin da ba za a yi aiki a kansa ba kenan. To kaga wannan ba zai yiwu ba. Wanda shi yasa manzon Allah sallam ya faɗa kamar yadda yake a hadisul Miqdam bin Ma'adi Karif radiyallahu an, wanda yake a Kitabus Sunan lil Imam Abi Dawud, kuma ya zo min hadisi Abi Rafi a Kitabus Sunan lil Imam Abi Dawud da kuma Jami'u Tirmizi da bambancin lafazi. Lafazin hadisul Miqdam bin Ma'adi Karib, manzo Allah suna cewa: "Ala inni utitul Qur'ana wa mithluhu ma'ahu." Ku saurara, lalle an ba da Alqur'ani da kuma kwatankwacin sa tare da shi. Kwatankwacin Alqur'ani tare da Alqur'ani ita ce sunna din ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Da haka kamar yadda sahabbai suka rawaito Alqur'ani, haka suka rawaito sunna ne. Shi yasa ya zo daga sahabi Abdullahi ibn Abbas radiyallahu an, kamar yadda yake a Kitabu Sunan lil Imam Abi Dawud, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya ce: "Tasma'una, ku za ku ji hadisi daga wurina, wa yusma'u minkum, ko kuma a ji daga wurin ku ku sahabbai, sannan wa yusma'u mimman yasma'u minkum, kuma a ji daga wurin wanda ya ji daga wurin ku." Wannan kaga shine al-isnad. Wannan shine al-isnad, isnadi din kenan, wane ya ji ga wane, wane ya ji ga wane. Misali kamar hadisu Salama bin al-Akwa'i, Allah ya kara masa yadda, wannan yana daga cikin thulathiyat na ainihin al-Imam Bukhari, hadisan da ya zama tsakaninsu da manzon Allah mutum uku ne kawai, su ne hadisai guda 22 ma'al mukarrarat, tare da nemici. Al-Imam al-Bukhari yake cewa a Kitabul Ilm, Yake cewa haddasana Makki bin Ibrahim kala haddasana Yazid, sai ce an Salama bin al-Akwa'i kala kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam man yaqul alayya ma lam aqulhu falyatabawwa maq'adahu minan nar. An gane da kyau? To kaga wannan shine isnadi, wane ya ji ga wane, wane ya ji ga wane, wane ya ji ga wane. To dukkan waɗannan kuma arruwa ar-rijal da mazajen gaba ɗaya, wane ya ji ga wane, to an san tarihinsa, lokacin da aka haife shi, lokacin da ya rasu, garurukan da ya fita neman ilimi da malamansa. Shin malamin da ya ce ya ji daga gare shi, ya ji daga gare shi ko bai ji ba, an sani. Sannan ya matsayinsa, fiƙa ne ko ba fiƙa ba? Shi yasa za ga malamai ma sun yi rubutu daban-daban, littattafai da aka ware don bayanin athiqat, amintattu, irin su al-Imam Abu Hatim Ibn Hibban yana da kitabu thiqat, irin su al-Imam Ibn Qutlubuga yana da kitabu thiqat wanda shi ma an buga shi, da kuma wanda aka ware dan raurana din, irin kamar su Ibn Adi yana da al-Kamil fi du'afa rijal, irin su al-Uqaili yana da kitabu du'afa, da kuma wanda suka hada bayanin raunanan da marasa raunin gaba ɗaya, irin su kitabul jarh wa ta'dil ibn Abi Hatim, irin su at-Tarikh al-Kabir lil Imam al-Bukhari da sauransu, har ka zo kasa irin su Tahdhibul Kamal lil Mizzi, su ainihin Ikmalu Tahdhibul Kamal Mughlatai, irin su Tadhhibut Tahdhib lil Zahabi, irin su Tahdhibut Tahdhib libn Hajar, har ka zo irin su al-Kashif, har ka zo irin su Taqribut Tahdhib. To wannan kaga duk bayani ne akan mazaje na isnadi da haka kowane rawi an san matsayinsa. To shine cewar an ba da Alqur'ani da kwatankwacinsa tare da shi. Da haka da Allah ya ce da manzo Allah sallam bil bayyinati waz zubur wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Cewa mun saukar da azzikir zuwa gare ka, shine Alqur'ani, inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafizun. Sai ce litubayyana lin-nasi, lamu ta'lil, domin ka bayyana wa mutane abin da aka sassaukar zuwa gare su na Alqur'ani. Ashe kaga azzikiru, abin da aka sauka na Alqur'ani daban, bayanin kuma manzo Allah shi ma daban, wanda wannan bayanin nasa shine me? Shine sunna din. Tunda kuwa Allah ya ce manzo Allah sallam yayi bayani dan wannan aka saukar da Alqur'ani zuwa gare shi, to lalle ko manzo Allah yayi wannan bayanin, wanda wannan bayanin nasa shine sunnarsa. Shi yasa sunna take gida uku: akwai as-sunnatul qawliyya, as-sunnatul fi'liyya, as-sunnatul taqririyya. Akwai bayanin da manzo Allah yayi da baki, akwai bayanin da ya kuma da aiki, akwai bayanin da kuma an yi abu da ya tabbatar, yayi shiru a kansa, ya nuna cewa abin daidai ne. Shine litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhi. To wannan yana nuni akan cewa lalle akwai hadisai na manzo Allah sallam tabbatattu wanda suka tabbata zuwa gare shi. Shi yasa yanda ake bi ake kanikanci a tantance hadisai din, shi yake bayuwa a ce hadisi kaza isnadinsa bai rauni ne, a ce hadisi kaza ma na ƙarya ne, manzo Allah bai faɗa ba. To kaga hanyar ake bi ta fuskar an san mazajen da tarihinsu da komai na rayuwarsu. Shi yasa ma a hadisin ma sai a ce wannan lafazin lafazin shaz ne, wannan lafazin shaz ne, ko wannan ziyada ce shazza, saboda an samu wani rawi yana da ƙarfin hadda, amma sai ya zamana kuma ya saba wa wasu dakakku wanda suke da hadda saboda tasa, ko ya saba wani wanda ya fi shi ƙarfin hadda. To lalle tunda ya saba, tunda shi kaɗai ne, waɗancan kuma jama'a ne, ko kuma wanda yake ya fi shi ƙarfin hadda, to lalle wannan ruwayar tasa, ziyadar da ya zo ta zama sai a ce mata shaza, ta su waɗancan kuma sai a ce mata mahafuza. Duk wannan kaga aikin isnadi ne wanda ake bi ake tantancewa. Shi yasa shi kansa Alqur'ani zaka ji an ce akwai qira'a mai shaza, qira'a ce amma sai a ce mai shaza, bata tabbata ba, gashi kuma Alqur'ani ne. Masalan kamar qira'atu Abdullahi bin Mas'ud, wanda at-Tabari ya kawo ta a Jami'ul Bayan an Ta'awili ayil Qur'an, haka Ibn Abi Hatim a Tafsirul Qur'an al-Azim, haka in ka ɗauki al-qira'atu shadha libn Khaluya, irin su al-Muhtasab libn Jinni, yake cewa ainihin walahu akhun aw ukhtun, sai ce min ummin, da ƙarin min ummi.
Kaga wannan kira'a ce, amma na ce mata mai kira'a shadda, za ta taimaka ma a babin fassara Alqur'ani, amma ba a babin matsayin Alqur'ani wanda yake abin karantawa ba. To da haka ya Aba Salama, matsalar tana da faɗi da tsayi. Wannan dai a matsayin shimfiɗa ce takaitacciya. Za mu sami wani lokaci in ka zo sai mu faɗaɗa bayanai tare da ambatan shubuhohin da suke dogara da su da sauran abubuwan da suka shafi wannan. Allah ya baka ladan ziyara ya kuma saka ma da alkhairi. Wa bi hadha alqadar kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo, sai dai muna roƙon da ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribing da alaman ƙararrawa a wannan YouTube channel mai suna Tashar Musulunci TV domin kawo muku ilmantarwa da kuma faɗakantarwa da kuma karatuttukan malaman addinin Musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.